Ya tara mutane, ya yi shiga sosai, ya shige annabi, ya ta sama Allah. Domin haka ne, ga irin shigarsa, saura kana ce Allah ne. Idan kowa ya haka fa, inda fa za ta kai kenan, in kowa ya haka, wanda suke kallon bidiyo in sun ga shigarsa, wannan hanya aka kama.
عليك عليك بمن حل وصلى هواه علينا بكما أنعمت فزد ربك ما أنعمت فزدنا بكم فيكون تجلى لكي يدروا ما كان درينا بكما أنعمت فزد ربك ما أنعمت فزدنا بكم فيكون تجلى لكي يدروا ما كان درينا بكما أنعمت فزد ربك ما أنعمت فزدنا.
Yana gwamna baya iya wannan shigar, wani yana shiga, ya zo yana cewa ya yi shiga ya wuce annabi. Kaji? Kai kanka kana buƙatar a kama ka a maka bulala da kace ya wuce annabi. Da shiga ne ake kamo annabi, Ganduje? Wai ya wuce annabi sai dai Allah. Ka ji wani irin jahilci a gun Ganduje. Jahilci mai kauri. Wai ya wuce annabi. Da kaya ake wuce annabi, Ganduje? Kai yanzu har kana ma da tunani ma da zaka je ka ce wai zaka yanke ma wani hukunci? To ya yanke. Me na cewa wai sai takarda ta zo gabansa? Ya matsa dole dole yau a kawo ya yanke, in ya isa zai iya. Na rantse da Allah ba zai iya ba. Ka ji wannan maganar, Sarki Zaki. Ba na zo ne yau in yi wasa ba, na zo ne in gaya ma hakikanin gaskiya, kuma wallahi dole mu gaya ma Ganduje, wallahi tallahi ya ji tsoron Allah. Wallahi annabi mu ba abun wasa bane da zaka ce wai yayi shiga tsaf, yayi ƙarfi, yayi shiga tsaf, ya wuce annabi. Har kana da baki da zaka ce wani ya wuce annabi saboda yayi shiga, sai dai Allah. Kuma ana jinka, su wayannan malaman suna jinka saboda suna tsoron ka. Sake maimaitawa ka sake jin wannan saɓon da yayin. Wai mai wannan saɓon shine wai zai yanke, wai zai yanke hukunci wai akan addinin musulunci saboda ya ɗauka musu.
Amma kawai abin mutum ya bunƙasa, ya tara mutane, ya yi shiga sosai, ya shige annabi, ya ta sama Allah. Domin haka ne, ga irin shigarsa, saura kana ce Allah ne. Idan kowa ya haka fa, inda fa za ta kai kenan, in kowa ya haka, wanda suke kallon bidiyo in sun ga shigarsa, wannan hanya aka kama.
عليك عليك بمن حل وصلى هواه علينا بكما أنعمت فزد ربك ما أنعمت فزدنا بكم فيكون تجلى
Kaga ya shige manzo, ya doshi Allah, haka ya ce. Malam Abdul Jabbar shi ya ce ma haka. Ashe tunda Malam Abdul Jabbar, mu ɗauko abin da suka faɗa, sarki zaki. Tunda ba Malam Abdul Jabbar ne ya ce maka na shige manzo yanzu na doshi Allah ba, sai ka faɗa haka, ashe ka zagi manzo kai ma. Tunda ka ce Malam Abdul Jabbar ya shige shi. Wai ina gaya ma ne a mizanin su da suke auna abubuwa, sarki zaki. Yanzu dai gashi ka ji abin da ya faɗa, duniya ta ji. Ya shige annabi kuma sai dai Allah. Shi Malam Abdul Jabbar ɗin ya gaya ma? To tunda bai gaya ma ba, kai ka faɗa a kansa. Sai aka je aka ga bai ce haka ba. Yanzu shi Ganduje ya zagi annabi, sai a yanke masa hukuncin me shi. In da gaske ba siyasa ba ce, son annabi ne, mu ga gobe ya kai kansa wurin Sarki Yola, Sarki Yola ya yanke masa hukuncin rataya. Sai mu ce kai, Ganduje khadimul Islam ne. Amma in ba haka ba, damalmalawa kai musuluncin, sarki zaki. Wato ta kai ga rai ba a bakin komi yake ba akan siyasar ka, kan siyasa, ba kan annabi ba. Sarki zaki, a buɗe abin nan ko kuma sun kare abin nan ɗin.
To, ina
Za mu ci gaba wani sati, sarki zaki. Akan wannan akwai abu.
Wannan Ganduje shi muka sa na ƙarshe.